Kar ki ƙara zuwa kina damuna cikin daren nan. Ko ni ɗaya ne a cikin gidan nan? Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Labarin mahaifiyarmu, wallafar Esireza. Ganin yadda na birkice ne, ya sa Yaya Sani saurin zuwa zai ƙwaci Yaya Haladu, ganin irin shaƙun da na yi masa, kamar sabuwar kamu. Babu abin da yake fita daga bakina sai manya-manyan alkaba'i iri daban-daban da nake kira wa sauran yayyen nawa. Ina jin da zan samu damar kashe su da na kashe gaba ɗayansu. Ko ba komai an rage mugun iri a cikin al'umma. Kuka nake yi sosai, ina zagin su ina cewa su bar mana cikin ɗaki, mahaifiyarmu ba ta buƙatar su. Sosai su ma suke kuka, babu wanda ma wadda ke bi ta kaina. Ni kuma hakan ya ƙara ɓata min rai, ya sa na ci gaba da zagin su. Ganin dai da gaske kuka suke yi ne, ya sa na shiga tunanin abin da ya faru cikin daren jiya. Cikin tsakiyar dare na jiyo muryar mahaifiyar tamu tana kiran sunana cikin muryar ciwo. Kasancewar na san da ciwon nata ne, ya sa ba na dogon barci, kullum ina ankare da ita. Yanzu ma ban san lokacin da ya ɗauke ni ba. Ai kuwa da sauri na tashi, na ƙaraso gare ta a rikice, gabana na dukan tara-tara. Inna, gani kusa da ke, me kike buƙata? Na faɗa ina kamo hannunta da take miƙo mini. Cikin wata iriyar murya irin ta marasa lafiyan da suka ji duniya, ta ce, "Auta, ki tashi ki kira sauran yayyenki, ina son ganin su yanzu." Ta ƙarasa maganar da ƙyar cikin muryar ciwon da ya fi ƙarfin jikinta. Da sauri na tashi kamar wacce ake zungura ina kuka, wanda ya zama aikina. Sosai muka ɗaura aure da kuka tun lokacin da mahaifiyarmu ta fara wannan rashin lafiyar. Haka na tashi na fita, duk da cewar na san abu ne mai wahala a samu wanda zai zo a cikin yayyen nawa. Yayye na huɗu duk maza, kowanne da matarsa. Muna zaune a cikin gida ɗaya, kasancewar gidan ƙauye ne kuma akwai fili. Haka dai rayuwa tsakanin yayyena da mahaifiyarmu, samsam babu wani tausayi ko jin ƙai tsakanin su da ita. Duk da cewar ita ce komai nasu, kasancewar mahaifinmu ya rasu tun ina ƙarama. Tun kafin su yi aure, ba ta sanin samunsu sai dai rashinsu. A haka har suka yi aure, sai abun ya ƙara ci gaba. Lokacin da wannan ciwon ya same ta, sai suka zama kamar masu ne suka haife ta, domin idan muka tambayi ɗaya daga cikinsu wani abun buƙata, to fa zai mana kamar ya haife mu. Hakan ya sa matayensu duk suka raina inna. Sosai suka mayar da mahaifiyarmu karan kaɗa miya mara amfani, ita da kwandon shara babu maraba, ko da kuwa a gaban mazajensu. Domin su ma ba su ɗauke ta da daraja ba. Sashen babban yayanmu Shu'aibu na fara zuwa, da ƙarfi cikin kuka nake buga ƙofar, haɗi da kiran sunansa. Na kai aƙalla mintuna 3 kafin ya fito cikin masifa, kamar kuturun da aka shaida wa cewar an hana yawon bara a Najeriya. Ban bi ta kan faɗin nasa ba, na sanar da shi abin da ke faruwa. Ya ce, "Shi ne za ki zo cikin wannan daren kina buga mini ƙofa da ƙarfi, kamar na ci bashin wani? Mai yasa baki da hankali ne, auta? Gobe da safe za mu kai ta asibiti, yanzu ki je ki kula da ita kamun safe." Na ce, "Yaya, ita ce fa take kiran ku." Cikin wani sabon masifa ya fara faɗa, baya ko tunanin dare ne kar a jiyo shi a maƙwabta. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ganin haka yasa na bar gurin zuwa sashen Yaya Sani. "Me ya faru cikin daren nan kike kwaɗa min kira kamar an yi mutuwa?" Ya faɗa yana kafe ni da idanuwansa da suka yi ja alamar bacci, kasancewar akwai haske a gurin. "Ciwon inna ne ya tashi, ta ce na kira ku don Allah yaya, ka zo, wallahi inna tana cikin matsanancin ciwo. Please yaya, ko mota a samo mu kai ta asibiti don Allah." Ya ce, "Yanzu cikin daren nan ko na je me zan iya mata? Kuma ba ma za a samu mota yanzu ba wallahi. Ki bari zuwa safiya sai mu san abun yi, yanzu barci nake ji." Yana faɗa ya koma ciki, ya bar ni tsaye a gurin riƙe da kai ina kuka. Haka na nufi sashen Yaya Haladu, wanda dama shi bana saka shi a cikin masu hankali, shi da matarsa. Domin kuwa sai abin da ta ce masa, irin mazan nan ne da suke tsoron matayensu, kamar mutum da mutuwa. Tare suka fito da ita, bayan na gama sanar da shi komai, tsaki ta ja ba tare da ta yi magana ba, ta juya tana rufo mana ƙofar. Shi kuma ya ce, "Ki je ki sanar da Yaya Sani, ko Shu'aibu mana, ko ni kaɗai ne a gidan. Kar ki ƙara zuwa kina damuna cikin daren nan. Ko ni ɗaya ne a cikin gidan nan?" Ya faɗa rai a haɗe kamar haɗuwar gagarumin hadari cikin watan Agusta. Haka na koma ɗakin Yaya Sadiku, shi kuwa babu irin bugawar da ban yi ba, amma ko ya yi magana, na san yana ji na, hakan ya sa cikin ihu daga wajen na fara zayyana masa halin da ake ciki, amma ko tari ba a yi ba.
Haka na juya kamar wacce lakar jikinta ta tsinke, ina tafiya kamar wata tsohuwar guzuma. Na koma ɗakin cikin kuka, na tarar da mahaifiyarmu kwance. Na fashe da kuka, na sanar mata da cewar babu wanda ya zo. Cikin kuka ta ce, ki musu uzuri, kin san dare ne lokacin hutun kowane bawa. Tana faɗan haka ta fara tari, tana ci gaba da faɗa min cewar na yi musu uzuri. Cikin kuka na ce, shin inna, mai kika musu a rayuwa da kika cancanci haka daga gare su? Zaman da kika yi a gidan aure har kika samar da su ne laifi? Ko shayarwar da renon ne laifin? Ko dai ɗawainiyar da kika yi da su ita ce laifin? Ta ce, ba haka ba ne auta, dukkaninku kuna so na, kawai yanzu dare ne amma zuwa safiya duk za su zo, ke dai ki dinga yi wa yayunki biyayya, auta ki zamto mai musu biyayya, baki da kamar su, don Allah auta, ki biyayya ga yayyenki. Na ce, inna, Allah ya baki lafiya. Cikin wannan daren Allah ya amshi ran mahaifiyarmu, domin tun tana tari ina ba ta haƙuri har na ji tsit kamar an yi ruwa an ɗauke. Lokacin da na fahimci hakan, sai na ji komai ya tsaya mini tamkar fitar rai a jikin bawa. Take nake kallon ɗakin na juya min, lokaci ɗaya na ji kamar ana mini dariya a tsakiyar kaina. Sai na ji wasu irin halittu na tsalle-tsalle a kusa da ni. Ban san lokacin da na fasa wani ƙara ba, ina kiran innata. Sosai nake jijjiga ta, ina cewa don Allah ta tashi, kar ta tafi ta bar ni cikin wannan duniyar da babu komai sai bala'i da masifu iri-iri da ‘yan uwan da ba su da wani amfani a gare ni. A haka na suma a gurin ban sani ba. Ban tashi sanin komai ba, sai buɗe ido da na yi na ga yayyena a kaina, alamar gari ya fara wayewa. Na kalli gefena, na ga innata a kwance an rufe ta da wani tsohon zaninta. Nan take komai ya dawo min kaina. A lokacin idanuwana sun sauya launi zuwa ja kamar baƙin garwashi. Sosai nake jin wani irin ɗaci, ina jin kamar su ne suka kashe min mahaifiya. Raina bai ƙara ɓaci ba, sai da na ga gaba ɗayansu suna kuka. Yaya Haladu ne ya fara faɗin, ki haƙuri auta, inna sa'i yayi, Allah ya yi mata rahama. Da wani irin ƙarfin da ban san daga ina ya zo mini ba, na cakume shi, na fara surfa musu zagi marasa daɗin ji. Har ga Allah na fita a hayyacina, domin wallahi ba shi nake gani a gabana ba, sai wanda ya kashe min innata. Babu yadda ba a yi da ni ba, amma na ƙi haƙura. Haka duk wanda ya zo zan haɗa da shi duk na zage su. Sai da ƙyar aka ƙwace shi daga riƙon da na yi masa, domin kuwa wani irin ƙarfi na ji Allah ya bani, kuma shi ma sai na ji yana kuka, baya ko ƙoƙarin ƙwatar kansa. Sosai suka shiga cikin tashin hankali jin inna ta rasu. Kowa da ke ɗakin sai ya fara kuka, suna Allah ya ji ƙan inna. Daga lokacin na tsane su gaba ɗaya, na daina haɗa hanya da kowa a cikinsu. Duk da kuwa sun nuna sun yi nadama, amma na ce ba su da amfani a rayuwata. Ni ma wata rana haka za su nuna bani da darajar kamar uwarsu. Ina mamakin wannan duniyar, a ce mahaifiyarka ba ta da lafiya, amma ba za ka iya barin abin da kake ka zo ka taimaka mata ba, ko da kuwa cikin dare ne? Sai da ƙyar da su ɗillu dai, sauran kawunanmu suka shirya mu na fara gaida su, har nake shiga sabgarsu, domin ba na manta wasiyar mahaifiyarmu na cewa na yi musu biyayya, amma hakan bai sa ina ganin su da mutunci ba, domin tabbas mutunci madara ne. Tammat bihamdillah. A nan muka zo ƙarshen wannan labarin. Idan har kun ji daɗin wannan labarin, to ku bani ƙwarin gwiwa ta hanyar comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.